Assalamu alaikum. Yau kamar yadda kuke gani, kamar yadda jiya na muku alƙawari, in ce insha Allah ran Talata zan fara kawo mutane coins sosai sosai na crypto. Token manya-manya wanda ya kamata kowa da kowa daga siya, da wanda ake pre-sale, da wanda ake IDO, da wanda ake private sale, kuma dai menene ake ma coins. Ko coins ne a sabon list ɗin shi akwai na market cap, ko kuma wata babbar exchange, ko kuma shi coins ɗin ma sabo ne a lokacin an yi launching ɗin shi, ana so kowa da kowa ya samu ya siya domin shi ma mutum ya samu riba. So in Allah ya zan kawo kalan wannan coins ɗin, amma kamar yadda kuke gani, idan na kawo muku, ba wai zan dinga voice mana ina gaya muku ga coins kowa da kowa ya siya. So kamar yadda kuke gani, na muku posting wannan coins a yanzu. Idan kuka duba haka, za ku ga kowane coins na kawo muku, insha Allah haka nan dinga muku posting, domin anan duk wani bayani da kake nema akan coins ɗin an riga an sa maka bayanin. Idan ka duba za ga website ɗinsu, sannan akwai Telegram, sannan akwai Twitter, duk da wani social media nasu da ya kamata ka je kai bincike akan coins kafin kai maka investing. To duka kai ma da komai da komai za ka gani anan. Sai muka duba ga inda aka shiga, inda aka saye shi, bscparts.com/projects. So inda ka duba kowane bayan za a gani da time ɗin da za a yi listing coins ɗin a PancakeSwap, za a fara trading da komai da komai. So amma ina so na gaya muku abu ɗaya daga ƙarshen wannan audio. Kowane sabon token na kawo ku, so da Allah please make your research. Kai ma ka je ka research da kanka akan coins ɗin. Ba wai ban kawo coins mai kyau ba ne. A duk wani coins da kuka kana kawo ku suna kawo coins mai kyau gaskiya sosai, domin sai ne bincike na coins ɗin mutane ya iya samun alheri da shi idan mutum ya je trading. So amma kai ma before ka investing, ya kamata kai ma ka dan je ka bincike, domin kai ma idan kana binciken nan shine kama za ka ƙara sanin ma wasu abubuwan akan crypto, za ka fara gane ya ma yanayin kasuwar take. Shi sa kawai na muku wannan voice ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan ɗan short ɗin da ya sa muku na wannan bayani akan wannan coins ɗin, za ku ga shi ma kan dinga sa ku duka. Idan karanta komai da komai za ka gani da time ɗin da za a yi listing coins a PancakeSwap. Sannan in Allah ya zan samu zan muku bidiyo ma zan ma mutane bayani da komai, da inda na samu coins ɗin, da inda kowa da kowa zai dinga siya. Ina so gaskiya dai mu mayar da hankali ne a waje uku zuwa huɗu. Na farko, ina so mayar da hankali akan Binance. Insha Allah nan kawo coins wanda kowa da kowa zai dinga yin trading a Binance, don gaskiya na ga mutane da dama ba sa shiga cikin Binance na trading, so sun fi so shiga PancakeSwap ko Uniswap. So dukkanin ma PancakeSwap da Uniswap duka waje ne mai kyau, ana trading sosai kuma ana samun riba. So amma ya kamata kai ma ka fara trading a Binance. So insha Allah zan yi ƙoƙari zan fara kawo coins wanda in Allah da a rana ko da a ce so ɗaya ne ko so biyu zan kawo coins anan, wanda insha Allah yanda ka je ka trading za ka samu riba. Sannan kuma na biyu, zan kawo coins a kalan Uniswap haka, Ethereum network kenan, under Ethereum network ERC20. So zan kawo coins a kalan wani network din, wanda shi ma zaka je ka duba. Idan sabo coins zaka je ka duba. So amma shi zaka iya amfani da Ethereum ne. So amma bayan Ethereum akwai wasu coins wanda zaka gansa a cikin Uniswap, su ma ka iya amfani da su. Duka wannan insha Allah muku bidiyo zan mutane bayan. Sai kuma na uku shine PancakeSwap, wanda na san kowa da kowa san PancakeSwap, kowa da kowa gaskiya. Idan dai ba kai sabo mane sosai a harkar crypto, so ka san PancakeSwap kuma ka iya trading a PancakeSwap. So sannan nan kawo coins a PancakeSwap. Sai na huɗu shine zan nan kawo coins da za a yi ICO, ko kuma coins da za a yi IDO, ko kuma coins da za a yi pre-sale ko kuma private sale, wanda wa'annan zai iya yiwuwa kila a website din masu coins din za a yi, ko kuma dai a wani waje suka ware daban. So wannan abin da na gaya guda huɗu, insha Allah su ne nake so na mai da hankali akan su na fara kawo ku, da Binance da Uniswap da PancakeSwap da kuma coins da za a yi pre-sale ko private sale ko IDO da sauransu. So wannan dai kawai na sa ku ne domin ɗin ƙara mutane bayani. Insha Allah zuwa jibi, in Allah ya yarda, da Allah, in Allah ya yarda, zan fara kawo ku coins sosai sosai na crypto, wanda insha Allah a kullum, ba wai sai lalle na bidiyo a YouTube ba. So a kullum zan dinga samu ina ɗaura muku coins guda ɗaya mai kyau a YouTube, coins guda ɗaya mai kyau a YouTube wanda zan muku bayani. Sannan kuma na biyu, a YouTube ɗin still na ɗan samu wani abu wanda ya san mutum zai yi making kuɗi, ko wani coins wanda mutum zai samu kyauta, ko kuma wani airdrop ne, ko dai wani coins wanda mutum zai yi mining. So at least dai ina so kullum daga bidiyo guda biyu a YouTube, wanda in Allah da mutane duka za su ƙara su. Sai kuma wannan hankalin mu gaskiya, hankalin na gaba ki zai dawo cikin wannan group ne na Trading Signal Crypto, wanda wannan group din insha Allah a cikin yadda kawo coins sosai sosai. A ranar ya samu coins guda biyar, guda shida, guda 10. Kun dai sani da muke yi da kowa da kowa ya sani. A kowane lokacin jefo zan samu coins da ce kowa da kowa ya je sai wannan coins ya je trading. Duk wani wanda ya daɗe a cikin wannan group ɗin suna sun ya iya wannan. So in Allah ya damu dinga su a cikin wannan group ɗin. Sannan in Allah ya da ƙarshen wannan satin akwai VIP group na wanda dan buɗe, wanda insha Allah dai wannan duka zan buku bayani, zan ma mutane bayani. Duk wani wanda yake da interest akai, sai mutum shi ma ya samu ya join. Na gode, sai anjima.